Dan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Kankiya a jihar Katsina ya tallafa ma 'yan gudun hijira 1,500 da ibtila'in 'yan bindiga ya shafa a cikin ƙaramar hukumar. A ranar Talata 2 ga watan tara shekarar 2025, gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umar Radda, wanda ya samu wakilcin mai bashi shawara akan harkokin jam'iyyu Honorable Shafi'u Abdu Duwan, ya ƙaddamar da kayan tallafin abinci ga 'yan gudun hijirar da ɗan majalisar Honorable Salisu Hamza Rimaye ya samar domin rage ma 'yan gudun hijirar raɗaɗi akan yanayi marar daɗi da suka samu kansu. Tallafin da ɗan majalisar ya ba da ga 'yan gudun hijirar ya shafi masara da wake da kuma kuɗi. Maza guda 500 'yan gudun hijirar an ba su tallafin masara, mata guda 500 an ba su tallafin wake, yayin da mata 500 kuma aka ba su tallafin kuɗi naira 10,000 10,000. Da yake gabatar da jawabinsa yayin da yake kaddamar da tallafin, wakilin gwamna Honorable Shafi'u Abdu Duwan ya yaba ma ɗan majalisar akan wannan ƙoƙari da ya yi.
Da farko, a madadin mai girma gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umar Radda, muna jajanta muku da wannan al'amari da ya same ku, wanda ba abu ne mai daɗi. Duk mutumin da aka ce wani dalili ya sa ya bar gidan shi ya tafi wani wuri domin ya tsira da rayuwar shi, to mutum ne wanda ya kamata a jajantawa a kuma taya shi kuka da abin da ya faru gare shi. Mai girma gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umar Radda yana jajanta muku, yana jajanta muku, yana jajanta muku, kuma yana tare da ku kan wannan al'amarin, kuma ya ce mu tabbatar muku da ƙarfin Allah, cikin ikon Allah, da gaugawa kowa zai koma muhallin shi insha Allah rabbi ba daɗewa ba. Abu na biyu, honorable chairman da ɗan majalisa sun yi maganganu. Al'amarin tsaro ba al'amari ba ne ba na mutum ɗaya kacal, collective responsibility ne. Mu al'umma muna da gudunmuwar da za mu ba da don tabbatar da tsaro, jami'an tsaro suna da gudunmuwar da za su ba da don tabbatar da tsaro, sarakuna suna da gudunmuwar da za su ba da don tabbatar da tsaro. Da ma'ana kowa da irin rawar da ya kamata ya ba da don tabbatar da tsaro. Amma idan muka yi la'akari da matsalar tsaro a jihar Katsina, ba matsala ba ce ta faru ko ta fara daga jiya ko shekaran jiya. Ina iya cewa matsalar tsaro ta faro tun daga wajen 2011, wajen shekara 14 kenan da fara wannan ibtila'i a jihar Katsina. Zai mai girma gwamnan jihar Katsina shi ya zo da tsare-tsare da matakai wa'anda da kila an ɗauki irin wa'annan matakan da mai girma gwamna Malam Dikko Umar Radda ya ɗauka a shekara 12 da ta wuce baya ko shekara 14 da ta wuce baya, to da ba mu kai halin da muke ciki ba yanzu da za a yi taruwa na a ce ana magana da 'yan gudun hijira. Zai wanda girma gwamna shi a ƙashin kai ne victim ne na insecurity, domin wa'annan mutanen sun je har gidan mahaifinsu, sun shiga har gidan mahaifi ne, sun ɗauki ɗan uwa ne, sun ma kashe ɗan uwa ne wanda suke mahaifi ɗaya mahaifiya ɗaya da shi. Saboda haka kenan duk wanda zai faɗi al'amarin tsaro a jihar Katsina, to bayan mai girma gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umar Radda ake. Duk wanda zai faɗi al'amarin tsaro ko jin takaici ko jin ciwo na halin da ake ciki a rashin tsaro, bayan mai girma gwamna Malam Dikko Umar Radda ake, domin shi ma victim ne na wannan insecurity da ke faruwa a jihar Katsina. Amma cikin ikon Allah, shugaban karamar hukuma ya zayyana matakai da abubuwa da matakan da gwamnatin jiha ta ɗauka da matakan da su shugabannin ƙananan hukumomi suke ɗauka na suka cewa wannan al'amari ya kawo sauƙi cikin gaggawa, wanda in Allah ya so yarda kuma al'amarin zai kawo sauƙi cikin gaggawa. Amma gwamnatin jiha ko gwamnatin karamar hukuma tana da abin da take iya yi. Role ɗin da al'umma za su play yana da yawa, to ana da buƙatar role ɗin da al'umma za su play domin taimaka ma conventional security da internal security na cikin gida don a kawo ƙarshen wannan al'amari. Abu na ƙarshe da zai da shi shine ya kamata mu fahimci matsala ta tsaro ba matsala ba ce ba ta siyasa. To bai kamata 'yan siyasa su siyasantar da siyasa al'amarin tsaro ba, domin mutanen da ke nan zanne 'yan gudun hijirar nan, wasu ma ba su da jam'iyya na sani, wasu 'yan jam'iyyar kaza ne, wasu 'yan jam'iyyar kaza ne, wasu 'yan jam'iyyar kaza ne. Idan ibtila'in ya zo faruwa, ba a warewa a ce ɗan jam'iyya kaza kawai za a afka mawa.
To kenan ya kamata kowa ya ɗauka cewa matsalar tsaro matsala ce tashi ta ƙashin kai ne, kuma ya kamata ya kawo ƙarshen ta. Abin da ya sa na wannan magana, wani yan mutum ya yi magana, akwai mutanen da a shekara 3 zuwa 2 ta wuce suna da kujeru, manya-manyan kujeru, wasu ma wani ma yana wakiltar wannan zango na Daura zone a sanata. Akwai kuma wannan abin ba yanzu aka fara shi kamar yadda na ce, amma bai taɓa tara mutum 10 ba da irin wannan taron ya ba su ₦10,000 ko ya masu jaje kan halin da suke ciki. Sannan wani wanda yake shi kuma ya kira kan shi da jagora a jihar Katsina, ba bisa wanda ya ba shi wannan jagorancin ba, ya jagoranci harkar tsaro a jihar Katsina shekara 7, ya jagoranci tsaro a jihar Katsina shekara 7, amma har suka gama gwamnatin su ko tsintsiya ba su taɓa sayar sunan maganin insecurity a jihar Katsina. Duk biliyoyin kuɗin da suka ce sun kashe, ba su taɓa sayan ko mota ɗaya ba, ba su taɓa sayan ko tsintsiya ɗaya ba. Amma yanzu ke inkarin ƙoƙarin da mai girma gwamnan jihar Katsina ke yi na ganin maganin matsalar tsaro a jihar Katsina. Yanzu na kira gare ku al'umma, ku fahimci cewa mutane sun gane su, ya kamata kowa kuma ya gane su. Kawo Dikko Radda a jihar Katsina iko ne na Allah, kuma Allah subhanahu wataala ya kawo shi ne domin mu samu sauƙi da rangwame na bala'o'in da muke ciki.
Tun da farko da yake gabatar da jawabin maraba, shugaban ƙaramar hukumar Kankiya, Honorable Lawal Abdullahi Gezi, ya yaba ma ɗan majalisar Honorable Salisu Hamza Rimaye akan wannan tallafi da ya ba da ga 'yan gudun hijira domin tausayawa.
Cikin irin halayen da ya saba na taimaka ma al'ummar shi waɗanda Allah ya ɗora mai nauyi a kansa. A kullum tunanin shi, yaya za a yi wannan nauyin da Allah ya ɗora mai ya sauke shi. Muna godiya, Allah ya saka ma da alheri. Na biyu, issue na iftila'i, duk wanda ke wannan wajen babu wanda ke tunani ko addu'a ko mafarki irin wannan al'amari zai same mu. But idan Allah ya kawo irin wannan iftila'i, to muna tattaruwa ne kan hankalinmu mu gane cewa a'a, ba wani ba ne ba individual ko wani shugaba ko wani hakimi ko wani mutum yake so wannan lamarin ya same mu. Shekara da shekaru muna ga mu lami lafiya, Allah ya kawo wannan lamarin. Tun muna jin shi nesa nesa wai a rediyo, har Allah ya sanya ya ƙaraso wajen ma. Mai girma gwamnan Katsina, Alhaji Umar Dikko Radda, Allah Ubangiji ya saka mai alheri. Wallahi tallahi billahi lazi la ilaha illa huwa, mun tsan musulmi kenan, da Allah bai sa jajirtaccen gwamna muka samu ba, to wannan magana da muke yi ta yanzu muna ba da yanzu da muke yi ba. Wannan lamarin da ya yi na Sea-Watch, wannan yan Sea-Watch ɗin da yadda Allah ya ba shi iko ya ƙaddamar, wanda sauran gwamnonin jihar Arewa suka emulating, to ba ƙaramin lamari ba ne ba. Allah ya sanya mun samu sauƙin abin nan da yawan gaske. Wannan kenan. Na biyu, cikin hukuncin Allah, yau wannan magana da muke yi safiyan nan, ƙaramar hukumar Jibiya sa ganin su lafiya lau, ƙaramar hukumar Batsari sa ganin su lafiya lau, Ɗan Musa, Safana, shekaran jiya nan nan Musa ma sun yi. Mu ma insha Allah cikin satin nan da yardar Ubangiji za ku ji abin da zai faru na alheri. Mu nan Kankiya ba mu da wannan dajin da ɓarayin suke zanne. A'a, mutane ne ɓarayi daga ƙasar Matazu, Sayaya, wannan lungunan su ke faɗo mana nan wurin, suna yin abin da suka sai mu wulakanci. Amma insha Allah, insha Allah, da yarda Allah, dukkan mu kowa zai koma ƙauyukan su da gidajen su zanna lafiya da yarda Allah. Muna yi mana girma gwamna godiya da jajircewa da yayi na bisa al'amarin, ko da ba ko mutane ne suke zama da mu da masu garinmu, Mu nemi alfarma ko mu nemi da alfarma ita, mu nemi sassauci da mutanen nan domin mu zama lafiya. To insha Allah duk abin da za mu yi, za mu yi. Da ƙarshe, kamar da Salisu Hamza Rimaye, wannan ba abin mamaki ba ne ba, abu ne da muke yi shekara da shekaru tun ban san haka ba. So ni ban yi mamaki ba. Allah ya saka mana alheri. Kafin yau, bakin ƙoƙari na ni a matsayina na ciyaman na hukuma, na yi abin da zan iya yi a garin Kafin Soli, na tara na Kafin Soli da Giade na yi.
A nashi jawabin, ɗan majalisar Honorable Salisu Hamza Rimaye ya ce.
A kamar yadda jama'a suka yi suka gani, wannan program da muka shirya ba program ba ne wanda za mu zo mu celebrate shi, don ba abu ba ne na farin ciki, abu ne wanda bai da daɗi, kuma ba kowa ke son hakan da faru gare shi ba, balle a bashi taimako. So alhamdulillah, mun yi wannan ne domin mu sauke nauyi kuma mu koya wa mutane yadda ake aikin alkhairi domin su kwaikwaya mu samu ladan yin haka. Kamar yadda na faɗi, mai girma chairman ya faɗi, babu wani wanda ke cikin farin cikin halin da kuka tsinci kanku. Asali ma mun muku damuwa, saboda bara a cikin watan nan na August nan muka taru muka tallafa ma mata da jari na kuɗi kusan naira miliyan 26 da manya-manyan mutane da abokan maza. So kun ga wannan kuɗin da aka ware kusan naira miliyan 20 da wani abu, wallahi ina da abin da yi da su. Amma dai da a ce babu insecurity, kila da gona na saya ko sai sabon mota na cigaba da hawa. So ku fahimci cewa shi wannan insecurity din, mu a tsatsayin mu na shugabanni, tun daga mu zuwa har mai girma gwamnati da shugaban ƙasa, wannan abu yana damuwar mu matuƙa, saboda abin da za mu yi wani abu da shi ne muke ɗauka muna sanyawa ta hanyar insecurity. So da wannan damar muke jajanta mana, domin kafin wasu ku su gudun hijira, ni ma na yi gudun hijira. Daga Rimaye na tashi na koma Katsina, wallahi ba da ina so ba, don dole na koma. Kuma na je na tsinci wata rayuwa mai tsada. Ban san sayan ice ba, ban san sayan ruwa ba, ban san sayan gas ba, amma da na koma Katsina, a duk watan duniya ina sayan ruwa da gas maimakon icce na naira 200,000 zuwa 300,000. So da Rimaye muke da gonaki na, zan je in saro icce ko kuma in sa a saro in yi amfani. So kuma da kuka tsinci kanku cikin wannan halin, na tabbatar da rayuwa ta caccanza. Wata cikin ku da kanta za ta je gona ta yi ma kanta aiki, ko kuma mijinta ya je ya yi da kanshi. Amma dai yanzu kun taso kun koma wasu wurare waɗanda ba nan ya kamata a ce kun. To babu daɗi, muna jajanta muku, muna addu'a Allah Ubangiji ya yi mana maganin wannan fitinar da ke damun mu. Domin ita wannan fitinar ba ta bar kowa ba. Sha'ani na wannan insecurity ɗin bai bar mai mulki ba, bai bar talaka ba, bai bar malami ba, bai bar jahili ba, kowa yana sha'awa. So kun ga fitina ce wadda babu wanda ke fatan ta ƙara faruwa ko ta tabbata. Amma kamar yadda kuka ji labari, in Allah ya so da bakin duk abin da muke iya yi a matsayin mu shugabanni za mu yi don mu ga kun zauna lafiya, kun koma gidajen ku, kun ci gaba da mu'amalar ku da kuka saba yi. Wannan shi ne babban abin da muka sa gaba da izinin Ubangiji. Sannan wannan hidima mun ɗan yi dalilin ta ne saboda mu samu ainihin data, ma'ana mu samu wa'anda za a ba abu. Dukkanin mu nan 'yan ƙaramar hukumar Kanke babu wanda bai da buƙata abu, amma saboda yanayin da ake ciki, in ka ce za ka hiddo abun ba tare da ka samu sunayen wa'anda za ka ba ba, ƙarshe wanda ya kamata ya samu ba zai samu ba. To wannan shine yasa muka yi haƙuri, muka ɗauki kwana kusan 11 muna tace suna na mutane don mu tabbatar da cewa abin ya je hannunsu. Sannan ina muku albishir da duk wanda aka rubuta sunan shi, in ma wanda za a ba naira 10,000 a matsayin jari, ko wanda za a ba ɗan ƙaramin buhu na wake, ko magidancin da za a ba tiya 10 ta masara, cikin mutum kusan 2,000 da wani abu, kowa sai abin shi ya je hannun shi.
Taron ƙaddamar da tallafin da aka gudanar a Ibrahim Shema Santa da ke cikin garin Kankiya ya samu halartar mataimakin shugaban ƙaramar hukumar Honorable Ashir Hamisu Magam, Honorable Musa Mai Kuɗi Kankiya, tsohon shugaban ƙaramar hukumar da dai sauransu. Bayan ƙaddamar da bada tallafin a Kankiya tare da manyan baƙi da aka gayyata, an ƙaddamar da bada tallafin a Rimaye da Kafin Soli da ke cikin ƙaramar hukumar, domin an kasa raba tallafin wuri uku a waɗannan garuruwa da aka lissafa. Ƙarshen rahoton kenan, Ibrahim Kabir Jani, Mobile Media Crew.